لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce wadda ta daidai da 21 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1431, daidai da 3 ga watan Julai shekara ta 2010. Wannan shine kaset na 29 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyatul Kubra, wadda Ibnu Taimiyya ya yi alkawarin dama zai kawo ayoyi da hadisan da ke magana dangane da siffofin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma sunayen shi, sannan kuma ya bibi baya da maganganun malaman farko daga cikin malaman hadisi da waɗanda ainihin suka zo bayansu da sahabbai da tabi'ai, da kuma kawo littattafan da ya ɗauko maganar. Yana cikin kawo maganganun da ya ɗibo su daga cikin littafin Fahamul Qur'an na Malam Almuhasibi, a inda wannan malami Almuhasibi, Allah ya gafarta mishi, yake kawo ainihin wato ayoyi na Alƙur'ani, yana faɗin irin yadda ya kamata a fahimce su da kuma irin yadda ya kamata a fassara su. To mun tsaya ne gaskiya ba a daidai gabar da ta kamata a ce nan ba, sai dai kawai ga wasu maganganu waɗanda shi Almuhasibi Ibnu Taimiyya ya ɗauko daga gare shi, waɗanda za su yi bayani dangane da uluwi na Allah Maɗaukakin Sarki, da inda ya ce ila an ƙala, haka dai Almuhasibi ya ci gaba da magana har inda ya ce wa kadhalika qawluhu ta'ala, haka nan maganar Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shine mai rinjaye sama da bayin shi. Wa qawluhu ta'ala, haka maganar Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu saman al'arshi. Wa qawluhu, da idda Allah ya ce a amintum man fis sama'i, yanzu nan kun amince wanda ke sama, wato Allah. Wa qawluhu ta'ala, da idda Allah ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu, zuwa ga Allah daɗaɗan maganganu da ayyuka nagari suke ɗaukakuwa. Wa qala ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi, Allah shi ke jujjuya al'amura tun daga sama har zuwa ainihin ƙasa. Thumma ya'ruju ilaihi, sannan wannan al'amari da ya dawo ƙasa sai sake juyowa ya hau zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ce ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, mala'iku suna hauhawa zuwa ainihin gare shi har da mala'ika Jibrilu. Wa qala li Isa, Allah Maɗaukakin Sarki ce wa Annabi Isa inni mutawaffika, ni mai ainihin sanya maka bacci ne, wa rafi'uka ilayya, kuma ni mai ɗauke ka ne zuwa gare ni. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke Annabi Isa ne zuwa gare shi. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, waɗanda ke wurin Ubangijinka ba sa girman kai game da ainihin bautawa Allah. Jama'a, kun ji ruwan ayoyin da Malam Muhasibi ya yi, waɗanda baki ɗaya yana ƙoƙarin ya tabbatar maka da cewa aƙidar Alƙur'ani na tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki a sama yake, kuma babu makawa wannan ita ce aƙidar da ainihin take daidai. A ƙarƙashin wannan ayoyin nan muka dawo muka dube su ɗai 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 ɗai, za ka ga cewa waɗannan ayoyin suna tabbatar da cewa babu wani ta'awili, babu magana cewa aya tana karo ko kuma makamantan haka. A'a, dukkanin ayoyin suna tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki a sama yake. Mu dawo mu dubi ayar farko da ya kawo, wadda ita ce ta 18 a cikin Suratul An'am, da Allah ya ce wa huwa, shi Allah, alƙahiru, shine marinjayi, fauqa ibadihi, sama da bayin shi. Abin tambaya, akwai bayin Allah a nan ƙasa ko? Akwai bayin Allah a sama ta ɗaya, akwai su a sama ta biyu har zuwa sama ta bakwai.
To yanzu idan ka ce Allah Maɗaukakin Sarki a ƙasa ike ko kuma yana ko'ina, kenan yanzu wannan ayar kana cewa akwai wani bawa daga cikin bayin Allah wanda yake sama da Allah, a halin shi kuma yana cewa shi ɗinnan marinjayi ne kuma yana sama da bayinsu. Sama da bayi ɗinnan ita take fassara mana haƙiƙanin ma'anar ala. Ala, don karka fahimci ala akwai mulasaka tsakanin shi da wani bawa nashi, ko yana zaune akan wani bawa daga cikin bayin shi ko halitta daga cikin halittun shi. Sai wannan aya ta zo ta ta'abiri da fauqa, sama. In ka ce ai a wuri kaza akwai bawa daga cikin bayi ko akwai halittu, sai a ce to Ubangiji na sama da su. A ƙarƙashin wannan ayan nan tana tabbatar da cewa dukkanin bayi da halittun Allah suna ƙasa gare shi, shi kuma yana sama da su. To kenan aƙida ta tabbata cewa Allah alin ne, Allah Maɗaukaki ne. Sannan da inda Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama a saman al'arshi ya daidaita. Wannan na tabbatar mana da samantakewar Allah Maɗaukakin Sarki, domin al'arshi ita ce halitta mafi ƙololuwa sama da sammai bakwai. Ku kiyaye kuma ku ji wannan jumlar daga gare ni. Al'arshi ita ce mafi ƙololuwa, wato wadda ta fi callawa sama daga dukkanin halittun shi. Don haka al'arshi tana saman sama ta bakwai, ba tana kan, tana sama da sama ta bakwai. To Allah kuma yana sama da al'arshi. Wannan aya tana ƙara tabbatar da fahimtar da ta fita a cikin waccan aya. Allah yana sama da bayin shi. Al'arshi saman bakwai tana sama da dukkan halittu. To al'arshi kuma tana sama da dukkanin halittu har da saman bakwai. To Allah kuma yana saman dukkanin halittu har da al'arshi. Don haka Allah shine fauq. Ina fata an gane. Sannan ku sake duba inda Allah ya ce a amintum man fis sama, yanzu nan kun amince wanda ke sama. Mun tattauno wannan a baya. Wanda ke sama a nan shine Allah Maɗaukakin Sarki. In ka ce mala'iku ne, to an samu tufka da warwara. Wato kenan akwai wasu mala'iku wanda suke sama da Allah Maɗaukakin Sarki. Ka yadda da haka? To aƙida ta lalace gare ka. Don haka Allah shine yake a sama. Sannan sai kuma ilaihi yas'adul kalimu tayyib, zuwa ga Allah maganganu daɗaɗa suke hauhawa. In kai magana mai daɗi, ka karanta Ƙur'ani, in kai salati, in kai tasbihi, in kai hailala, in kai la ilaha illallah, ko kai hauƙala, ko wani zikiri daga zikirorin da za a saka shi cikin zantuttuka mai daɗi, to sai aka ce yana hauhawa zuwa ga Allah. Ya sa'adu, yana hauhawa, ilaihi, zuwa gare shi. Me yasa yake hauhawa ya tafi zuwa gare shi? Saboda shi a sama yake. Sannan sai yake cewa me? Wal amalu salihu, sannan aiki na gari kuma, yarfa'uhu, Allah na ɗaukakar shi zuwa gare shi. Cewa yana ɗaukakar shi, me yake nunawa? Samantakewar Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan sai kuma inda Allah yake cewa yudabbirul amra, Allah Maɗaukakin Sarki shi ke jujjuya al'amura, minas sama'i, daga sama, ilal ardi, sai ya turo wannan abu zuwa ga ƙasa. Me wannan magana take nufi? A sama ne Allah Maɗaukakin Sarki yake, na haka daga can yake tsara al'amura, ya canza kaza, ya juya kaza, kaza ya mai da shi kaza, ya sanya komai yadda yake son shi. In ya gama sai ya turo shi ilal ardi, zuwa ƙasa. Thumma, sannan bayan wannan abu ya gama zartuwa a ƙasa yadda Allah ya tsara shi, ya aruju ilaihi, sai ya sake hawa zuwa gare shi, don ya tabbatar da cewa ya koma zuwa ga wanda ya turo shi daga sama. Sannan Allah ya ce ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hauhawa, war ruhu, har da Jibrilu, ilaihi, zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana tabbatar da Allah yana sama. Wa qala li Isa, Allah ya ce wa Annabi Isa, inni mutawaffika, ni mai ɗauke ka ne ga bacci. Wannan fassara ce mu'awwala, amma wadda take da madogara da ƙarina. Wato shi ta'awili, jama'a, ba haramun ba ne, amma ta'awili akwai wanda yake haramun, akwai kuma wanda yake ja'izi, akwai kuma wanda yake wajibi.
Ta'wilin da yake haramun shine ta'awilin da zai kai ka zuwa ga ta'atilin nassoshin Alƙur'ani daga ma'anarsu zuwa ga wata ma'ana. Wannan ta'awilin haramun ne, shine ka kawar da ma'anar Alƙur'ani da zahirin ta ya bayyana, wadda kawarwa kuma za ta canza wata aƙida ko ta haifar da wani mazhabi wanda ya karo da Alƙur'ani. Wannan ta'awili ne, haramun ne. Sannan daga cikin nau'i na ta'awili akwai ta'awilin da yake ja'izi ne, sai a ce in ka fassara shi kaza zai yi, in ka fassara shi kaza zai yi, a halin zahirin ayar kuma ba haka take kayuwa zuwa gare shi ba. Me yasa aka ce ja'izi ne? Saboda kana da dalilin yi din kuma zai iya ɗaukan fuskoki mabambanta. Misali jama'a, inna a'tainaka al-kautsar. Al-kautsar kana da nassin hadisi sahihi wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, wanda ya zo cikin Sahihu Muslim da makamantan haka, waɗanda za su tabbata maka da Alkautsar wata ƙorama ce a cikin gidan aljanna. Don haka sai zama kenan annahar wata ƙorama ce a cikin gidan aljanna Allah ya baiwa annabi mai yawan albarka. Sannan Alkautsar zai iya zama alhaud, tafkin annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake a mawqif. Yanzu kaga ka fassara Alkautsar da ƙorama cikin gidan aljanna da tafkin da ke wajen aljanna, an samu fassarori guda biyu ko? To yanzu duk wanda ka awwalu ka karkatu zuwa gare shi daidai ne. Saboda me? Saboda kowanne akwai nassi wanda yake mara mishi baya. Ka karanta tafsirin Qurtubi a ƙarƙashin wannan ainihin aya inna a'tainaka al-kautsar, za ga haka. A ƙarƙashin wannan yanzu wannan ta'awili ne ja'izi, ya halatta ka ce alkautsar ana nufin alhaud kharij aljanna fil mawqif, alhaud dakhil aljanna. Ina fata an gane annahar. Menene ya halatta maka wannan? Saboda samun nasoshin guda biyu, sannan kuma wanda duk ka ɗauka bai yi karo da wancan ba. Idan kuma ka ɗauka duk biyun ne Allah yake cewa inna a'tainaka alkautsar, mun baka alkautsar, tafki a wajen aljanna da kuma ƙorama a cikin gidan aljanna duk ɗaya ne. To yanzu wannan ta'awili ne wanda yake ja'iz. Sa'an nan akwai kuma ta'awili wanda yake wajibi ne ko lazimi ne, domin in baka yi shi ba nan kuma zai karo da wasu nasoshin. Kamar nan in ka ce inni mutawaffika, ni mai ɗaukar ranka ne, kenan kafin Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki annabi Isa zuwa sama sai da ya ɗauki ran shi. To wannan za ka je kana karanta wasu ayoyi ko kuma wasu hadisai, sai ka ga cewa su kuma sun tabbatar maka da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki annabi Isa ne daga wannan duniya da ran shi da lafiyar shi. Haka ne? To yanzu kenan sai zama ka koma kai bincike a harshen Larabci, tawaffi yana ɗaukar bacci, wannan ja'izi ne, wannan yana yiwuwa, akwai wannan ayoyi birjik a cikin Alkur'ani. Don haka kenan yanzu wannan ta'awili ne, amma wane iri? Wajibi ne kai haka, don in ba kai haka ba wata matsala za ta faru. Don haka inni mutawaffika, ni mai ɗauke ka ne a cikin bacci, wa rafi'uka ilayya, sannan ni mai ɗaga ka ne zuwa gare ni. Sannan Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, a'a ba kashe shi suka yi ba, Allah ya ɗauke shi ne zuwa gare shi, shi annabi Isa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladhina inda rabbika, waɗanda ke wurin Ubangijinka, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai game da bautawa Allah. To ina za mu fahimci mahallin shahid akan uluwin Allah a cikin wannan ayar? Eh? Saboda mala'iku a sama suke. Innal ladhina inda rabbika. Shin mutane na girman kai ko ba sai? Shedanu aljanu na girman kai ko ba sa yi? To su mala'iku an tsarkake su daga girman kai. Daga nan zaka gane ashe ana magana ne da suwa? Akan mala'iku. To tunda akan mala'iku ake magana kuma aka ce suna wurin Ubangijinka, to in aka tambaye ka kai a ina mala'iku suke, za ka kai mutane Ɗan Magaji ne ko Sokoto? Eh, tunaninka ana cewa ina mala'iku suke? Sama, saboda nassoshi ƙarara sun bayyana haka. Wa ma natanazzalu Illa bi amri rabbika, mu ba ma sassauka sai da umarnin Ubangijinka. Ashe ina ne mazaunarsu? Sama, tunda sun ce ba sa saukowa ƙasa sai in Allah ya ce su sauko. Wato haka ake fahimtar nasoshi fa. Amma ɗan bid'a ko sahibu hawa sai ɗauki aya ɗaya sai saka ta aljihu, sai leƙo da kanta, sai ce to ga abin da Allah ya ce. Ina fata an gane. Ba zai taɓa yadda ya baku aya yadda take ba, ko kuma ya tattara ayoyi a maudu'i sai ya aje su, sai ya ɗauki ƙwaya ɗaya sai fito da ita, sai ce shi akan wannan aya ya tsaya. In ka ce mishi to ai ba za ka fahimta ba sai ka haɗa da wata, sai ya ce aya ƙur'anin to shi ya fahimta, an kai baka fahimta ba. Wato babu mutanen da suka kawo ruɗani a cikin addinin Musulunci irin 'yan bid'a da ashabul ahwa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wa zakara al-alihata, ya ce ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci gumaka, allau kanu alihatan, cewa da gaske ɗin inda sun kasance allolin ne, labtagau ila dhil arshi sabila, da sun nemi yadda za su kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin al'arshi, ila talabihi haithu huwa, da sun nemi inda yake. Ina mahallin shahid a nan? Allah ya ba da labarin gumaka, da da gaske gumakan ne, da sun nemi hanyar kaiwa ga Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin al'arshi. Bari mu karanta ayar, za ku ga dilala ta fito. Faƙala, Allah ya ce, qul law kana ma'ahu alihatun, ka ce da a ce akwai wasu alloli tare da Allah banda shi kaɗai, kama ya ƙuluna, kamar yadda kafirai suke faɗi, idan labtaghau ila dhil arshi sabila, to da su waɗannan ainihin alloli sun nemi hanyar da za su kai zuwa ga Allah ma'abocin al'arshi. To cewa Allah ma'abocin al'arshi akwai dilala iqtirani ta cewa Allah a saman al'arshi ɗin yake. Kuma su waɗannan gumakan da ake bauta, da su ma alloli ne, da sun tafi can inda al'arshin take samanta. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la. Ana siffanta Allah da siffar da ba ta gare shi ne? To tunda aka ce al'a'la, maɗaukaki, ɗaukaka siffa ce tashi ko? To tunda siffa ce tashi, maɗaukaki akan wa? Fauka ibadihi, a sama da bayin shi. Wa qala Abu Abdullahi. To dama kar ku manta, shi al-Imam al-Muhasibi yana cewa ne tun farkon karatun nan namu da muka fara maganganun waɗannan ayoyi, yana cewa ne ko da kana tunanin akwai wasu ayoyi da aka shafe su kuma sun tabbata an shafe su ɗin, ana son a gaya maka dokar da ke ciki ce aka shafe, amma siffofin Allah da suka zo ba a shafe su. Ko kun fahimta jama'a? Kun fahimci wannan da kyau? Sai ya ce, ƙala Abu Abdullahi, sai Abu Abdullahi ya ce, falan yansakha zalika abadan, har abada Allah bai shafe waɗannan ayoyin ba. Kun ji waɗannan ayoyin da suka gabata ko? Suna ɗauke da siffofin Allah ko? To ko da a ciki akwai wani hukunci na saki ko na aure ko na ciniki ko makamancin haka wanda aka shafe ko? To shi hukuncin aka shafe, amma hukuncin da ya zo game da siffa ko sunan Allah ba a shafe ba. Jama'a, kun fahimci abin da yake so ya ce? Siffofin Allah ba a shafe su domin siffofi ne tabbatattu ga Allah Maɗaukakin sarki. Kazalika qauluhu ta'ala, haka maganar Allah da ya ce, wa huwa allazi fis sama'i ilahun, Allah shine abun bautawa a sama, wa fil ardi ilahun, kuma Allah shine abun bautawa a ƙasa. Ba ana nufin yana sama ana bauta mai kuma yana ƙasa ana bauta mishi ba, a'a, a sama shi kaɗai ake bautawa, a ƙasa ma shi kaɗai ake bautawa. Wa qawluhu ta'ala, da magana Allah da yake cewa nahnu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, mu ɗin nan mun fi kusanci fiye da ainihin wato bawa, da bawa fiye da jijiyar da ke gangaro mishi da ainihin jini. To cewa mun fi kusanci, wannan yana nuna maka Allah Maɗaukakin sarki yana sama da kai bawa, amma wajen sanin abin da kake ciki to ya fi kusanci da kai fiye da jijiyar da take gangaro da jini ya hau sama ko kuma ya yi ƙasa. Wa qawluhu ta'ala, da kuma magana Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah shi ɗin ne dai Allah A sammai da kuma a ƙasa. Ya'lamu sirrakum, Allah yana sane da ainihin sirrinku, wa jaharakum, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana sane da abin da kuke yi a bayyane. Wa qawluhu ta'ala, da magana Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Babu wani gani wanda zai kasance na mutum uku sai Allah ya zama shine na hudunsu. Sai malam ya ce falaisa hadha binasikhin li hadha. Waɗannan ayoyin da kake jin a ce Allah a sama shine abin bautawa, a ƙasa shine abin bautawa, Allah Maɗaukakin sarki a sama shine Allah, a ƙasa ma haka, Allah Maɗaukakin sarki yana nan shine na huɗu ga masu ganawa su uku. Kar ka ɗauka waɗannan ayoyin sun shafa waɗancan ayoyin da suka ce Allah yana sama. Wala hadha diddu zalika lidhalika, kuma kar ka ɗauka cewa waɗannan ayoyin suna karo da waɗancan. Ba karo ba shafewa. To yanzu wannan zai kai mu zuwa ga wani babban ilimi kenan, shine me? Mushkilul Qur'an. Jama'a, kamar yadda ake da mushkilul hadith, haka ake da mushkilul Qur'an. Kuma an samu wani babban malami mai suna al'imamu Ibn Qutayba Addinawari, mun ɗan taɓo bayanai a baya yadda ya rubuta littafi Ta'wilu Mukhtalafil Hadith, ya kuma rubuta littafi ya sa mishi Mushkilul Qur'an. Shi Mushkilul Qur'an littafi ne wanda, ko kuma ilimi ne afwan, don asali sunan ilimi ne, kamar Gharibul Hadith. Gharibul Hadith asali ba sunan littafi ba ne, sunan me? Sunan wani ilimi ne, sai dai akan ari wannan suna a sanya wa littafi. Mushkilul Qur'an ilimi ne wanda yake tattaro wasu ayoyi waɗanda sun tabbata suna iya ruɗar da ɗalibin ilimi, amma babu ruɗani a cikinsu, bai gama nuna ba ne shi yasa yake ruɗewa. Misali, aya Alƙur'ani ta zo ta ce Allah Maɗaukakin sarki ya mai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama khatamun nabiyina. Aya ta tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikamakin annabawa ne. Me Allah ya ce? Wa khatamun nabiyina, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi, ko sai ce wa khataman nabiyina. Muhammad ba baban kowa ba ne daga cikinku, ma'aikin Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. Wannan ayar da ta faɗi haka, sai kuma wasu hadisai suka zo ingantattu suka tabbatar da cewa Annabi Isa zai sauka. A cikin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yanzilu fikum ibnu Maryama adlan hakiman ko adlan hakaman. Dan Maryam zai sauka cikinku yana mai mulki da adalci da gaskiya. Sai wasu suka dubi wannan sai suka ce to ko dai ayar ta yi karo da hadisin ko hadisin ya yi karo da ayar. Sai su ce to ya fi kusa mu ce, ya fi sauƙi mu ce hadisin ya yi karo da ayar. To kenan dai ayar tana da ishkalin an gwada ta da hadisin, hadisin yana da ishkalin an gwada shi da ayar. Don haka malaman hadisi da suke yin mushkilul hadith sai su rubuta sai su ce a'a, hadisin baya karo da ayar. Malaman Qur'ani da suke cewa mushkilul Qur'an su kuma sai su ce ayar ba ta karo da hadisin. To yanzu a cikin ka'idar waɗannan ilmomi guda biyu jama'a, mushkilul Qur'an da mushkilul hadith, sai ku kiyaye akwai matakai kamar haka. Matakin farko, in aka samu aya da aya suna karo, to abu na farko a tabbatar cewa ta tabbata aya ɗin, don akwai ayoyin da ba ayoyi ba ne, ko mutane suna kawo ayoyin da ba ayoyi ba ne. Yanzu duk Ƙur'ani babu wata aya ala la'anatullahi alal kazibina, amma sai ka je wa'azi an tara mutum 1000, wa'azin ƙasa baki ɗaya, sai ka ji alaramma ya rangado ya ce ala la'anatullahi alal kazibina, sai a ce kun ji abin da Allah ya ce. Ƙarya ne, babu inda Allah ya saukar da wannan aya a cikin Alƙur'ani. Duk garin ku ka je ka tambayi alaramma ya nuna maka inda aya ta ce ala la'anatullahi alal kazibina, babu wannan. Duk wani wanda ya sai mota so yake ya rubuta wallahu khairun mu'in, babu wannan aya, ba aya ba ce. To yanzu waɗannan ayoyi Ba su da bambanci da ayatu shaitan. Ayoyi ne na shaiɗanun mutane da malamai suka ƙirƙire su. To idan ka samu wannan ayar yanzu ta yi karo da wata aya ta Alƙur'ani, to wannan ba aya ba ce, ba sahihiya ba ce, aya ce maudu'iya. Ko kun fahimta? Don haka sai ka jefar da ita ta ƙarya, sai ka tabbatar da gaskiya, kaga ba karo kenan. Haka hadisi, idan hadisi ya zo, hadisi ya zo, sai aka samu sun yi karo, to sai a ɗauka wannan ya tabbata? Eh. Wannan ya tabbata? A'a. Sai a jefar da wanda bai tabbata ba, sai a ɗauki wanda ya tabbata, babu karo. Idan wannan aya ta tabbata aya ce, wannan ma ta tabbata aya ce, to yanzu ne za a fara ɗabbaka wannan ilimi na mushkilul Qur'an. Misali, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shiryar da wanda kake so, Allah ke shiryar da wanda ya so. Yanzu wannan ya nuna annabi baya shiryarwa. Annabi baya shiryarwa. To ga wani wuri Allah ya ce wa innaka, lallai kai, latahdi, wallahi kana shiryarwa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya, siratin lahi, hanyar Allah. To yanzu an samu karo kenan. To in aka samu ayoyi irin waɗannan, to ga ƙa'ida a ƙarƙashin ilimi na mushkilul Qur'an. Wannan ƙa'ida kuma ita ce a ƙarƙashin ilimi na mushkilul hadith. Ƙa'idoji ne guda huɗu. Ƙa'idar farko ita ce, ayoyin nan sun tabbata ayoyi dukansu. To sai ka yi bincike, sun tabbata ayoyin? Hadisan nan sun tabbata dukansu hadisai? To yana daga cikin aibi a ƙasarmu jama'a, kawai sai mutum ya buɗe baki da Hausa sai faɗa maka hadisi, kuma sai ta tufka jayayya akan haka. Madadin ka ce kawo min inda hadisin yake, sannan a san yadda za a yi magana, domin lafazin hadisi da kalmomin da ke ciki na taimakawa wajen a yi mishi kyakkyawar fahimta, a yi wa wancan kyakkyawar fahimta, sai a fahimci babu saɓani. Amma da Hausa ya kawo, ya sake kawo wancan da Hausa, a kawo da Larabci a gani, a gwada a bisa haske na ilimin fasaha da ilimin balaga da ilimin naƙad wanda Allah ya wa annabi baiwarsu na harshen Larabci. Shin kalmomin keke da keke sun yi ɗaya? Ko kuwa nan ya amfani da wata kalma, can ya amfani da wata kalma wadda yake suna ɗaukar ma'anoni mabambanta? Misali, ni fa ba na cin barere, ni ina shan zoɓo. To yanzu kai ba ƙwararren Bahaushe ba ne, sai ka ce an samu tufka da warwara. Ai barere shine zoɓo, ai zoɓo shine barere. A'a, barere daban, zoɓo daban, amma bainahuma khususun wa umumun mutlaq. Asali ganyen yakuwa ne, sai a ce to ya zama barere, gashi nan ɗanyen shi ne ko busasshen shi. To in aka tafi, aka tafi, aka tafi, aka tafi, ana so a jiƙa shi a sha, a haɗa mishi wasu kayan ƙanshi da zaƙi da daɗi, sai a ce ya zama zoɓo, ma'ana ya zama zoɓo rodo. To 'yan zamani ne saboda style sai suka mai da shi zoɓo, wasu ma sai su ce soɓo, saboda dai a ƙara turantar da abin ya fita daga hayyacin Hausawa. Yanzu kenan idan ka ce baka cin barere, to Hausawa sukan dafa shi su ci, sai ka ce baka ci, amma sai ka ce kana shan zoɓo. To kun ga zoɓo daban, barere daban. To ashe kun ga ba za a ce an yi tufka da warwara ba. Jama'a kun gane wannan? A ƙarƙashin wannan, kawo lafazin hadisi da Larabci yana fitar da rikici. Don haka kuna tattaunawa, ka lura duk abin da ke haifar da hayaniya a ƙasar Hausa, ana maganar babu littafi a gaba, wannan zai kawo hadisin da Hausa, wannan ma ya kawo da Hausa, sai ga jayayya ta tufke. Amma a je a ɗauko hadisin da Larabci, sai a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man massa zakarahu falyatawadda," wanda ya taɓa zakarin shi ya sake alwala.
Wannan kuma sai a ji ya ce inna ma hiya bad'atun minka, ai gabar ka ce. To yanzu kawo lafuzzan hadisin, sai a ce to ai waɗannan hadisan ba su da karo. Ka ce ba su da karo, a ce kai baka gani ne, kai baka iya balaga ba ne, baka ji abin da ya ce ba, inna ma hiya bad'a, ya yi ta'abirin hannu in ya taɓa azzakari, aka ce bada'a ana nufin hannun yanzu yana taɓa azzakari ne irin taɓawar da yake wa sauran gaba. Shine abin da larabcin yake hukuntawa. Wannan kwa da ya kawo ɗanyar magana a ƙarare ce man massa zakarahu, wanda ya taɓa azzakarin shi yadda maza ke taɓa azzakari, an san taɓawa ce ta sha'awa, amma can ya taɓa ne da nufin bada'a, da nufin gaba. Na haka can alwala ba ta karye ba, nan kuma ta karye. Ya ce kaga hadisan ba sa karo. Na haka duk malamin da zai shiga wannan aikin, jama'a, sai ya ƙware da harshen larabci. In bai ƙware da larabci ba zai iya ba. Don haka malaman salaf wallahi tallahi sun fi kowa ƙwarewa da harshen larabci. A yanzu salafiyuna na duniya sun fi kowa ƙwarewa da harshen larabci. A nan Najeriya ne aka samu matsala, ahli sunna ba su damu da larabci ba. Don haka har 'yan bid'a da ɗan guntun larabcin da suke da shi suke musu gorin cewa ahli sunna ba su iya larabci ba. Amma ran da na zo zan gabatar muku da muhadara akan haɓaka harshen larabci a cikin ahli sunna tun daga zamanin farko har yau, wallahi za ku yi mamakin yadda malaman ahli sunna a nan ƙasar, malamin ahli sunna Abdullahi Gwandu, shekara 200, shi ya ɗauki tuta ta me? Ta harshen larabci, aka ba shi digiri. Shine ɗan Najeriya ta arewa na farko a cikin Fulani ko Hausa Fulani da ya fara samun ainihin digiri na girmamawa akan ya iya larabci. Sannan sai Shehun Borno, saboda ƙwarewa da larabci, shi yasa kaga su bare bare har yanzu ma suka yi maintaining wannan irin kaya na graduation ceremony. Duk Shehun Borno in ka gan shi, to zai sa kaya ne irin na graduation ceremony da kuma rawani irin na graduation ceremony na Jami'ar Azhar. Zai sa alkyabba, zai kawo wannan rawani wanda ake kewaya shi akan hula. Duk wanda za a yi graduation din shi a Jami'ar Azhar a wancan lokacin, wannan su ne graduation gown, su ne fittings din. Me muke magana akai? Muna magana akan mushkilul Qur'an. Don haka ba za ka iya mushkilul Qur'an ba sai ka kware da larabci. Don haka ku kiyaye jama'a, idan aka kawo aya, aka kawo aya kamar wannan, innaka la tahdi man ahbabta, yanzu wannan ta kore shirya daga annabi cewa baya shiryawa, nan kuma ta tabbatar da shiryar da dukkan ƙarfi. Malamai suka dubi ayoyin sai su ce ayoyin gaba ɗayansu ba sa karo, ba karo ko misƙala zaratin. Don ku duba fa, wannan ba cewa te annabi innaka la tahdi, wannan kuma ta ce innaka tahdi ba, ba haka suka zo ba. Cewa suka yi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Kai baka shiryar da wanda kake so. Domin inda annabi yana da wannan siffar, to yana da siffa ta Allah kenan. Shine duk wanda Allah ya so sai ya shiryar da shi, duk wanda Allah ya ƙi shi sai bar shi a ɓata. To annabi bai da wannan siffar, sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya dawo da siffar ya koma da ita kan, sai ya ce walakin Allah, Allah ne ya hadi man ya sha'u, ke shiryar da wanda ya so. Can kuwa sai aka ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, sai aka yi ta'addi da ila, lallai kai kana shiryawa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Ina ma'anarta? Kana kai mutane, kana bayyana wa mutane, kana kawo wa mutane, ka ne musu sharhin hanya. Wace irin hanya? Hanyar Allah. Da haka sai zama a can ana nufin shirya ta kimsawa da sakawa a zuci da datarwa, Allah ne kaɗai yake yi. A nan ana nufin shirya ta bayani da sharhi da isar da saƙo. To annabi ba ɓata ikawo ba, ba ɓata ike yi wa mutane ba, ba ɓata ike kai mutane zuwa gare shi ba, yana kai mutane zuwa ga shirya ne. Can kuma fa Allah ne ke kimsa shirya a zuci, annabi bai isa ya haka ba. Shikenan yanzu kaga an haɗa ayoyin gaba ɗaya ko? To a ƙarƙashin wannan Haɗawar da aka yi, kaga an shiga mataki na biyu cikin huɗu. Matakin farko tabbatar da dukkan su ayoyi ne. Mataki na biyu shine me? Haɗa su. To sai wata ƙa'ida sai ta zo kuma. Ita ƙa'idar janibiya ce, sunanta ko takenta shine i'malun nassaini aula min ihmali ahadihima. Haɗa nassoshi guda biyu a aiki da su, kowanne ya ɗauki wata fassara su ba mu fa'idoji guda biyun, ya fi a ɗauki ɗaya a aiki da ita, ɗayar kuma a jefar da ita. Kaga kenan babu hikima da zaran ka ji aya ta yi karo, nan ta yi karo, ka ce to shikenan a ɗauki wannan a aje wannan. Ya fi a haɗa biyun a aiki da su gaba ɗaya, don dama ƙur'ani an saukar da shi ne don a aiki da shi gaba ɗaya. Ɗaya kenan, ƙa'ida ta biyu kenan. To ƙa'ida ta uku, idan ka kasa, ku ji jama'a, ba a cewa in bai yiwu ba, a'a, idan kai ka kasa haɗa su, don dama asali ba tufka da warwara suke ba, kai ne a matsayinka na ɗan ƙaramin iliminka abin ya ruɗa ka, to kai ƙoƙarin haɗa sun ka kasa, to sai ka tsallaka zuwa ga mataki na uku, shine me? Matakin tarjihi. Zai yiwu ka rajjaha akan aya ɗaya, ka ce wannan ayar ita ce muhkama, to wannan sai ka ce mutashabiha ce. Haka ake wa ƙur'ani. Wannan muhkama ce, to wannan da ita za a aiki, wannan kuma ta zama mutashabiha, ta rikice mini, sai ka aje ta, ba dan ka kafirce mata ba, amma sai ka ɗauki muhkama. In zai yiwu haka to ka yi, amma shi ma da nashi ƙa'idojin, ba darasin muke ba yanzu, muna faɗi sama-sama ne. Idan ya yiwu haka shikenan ka zauna lafiya. Duk sanda ka zo wannan aya sai ka ce wannan aya mutashabiha ce gare ka, ta rikice maka, wannan kuma muhkama, da ita kake aiki. Baka aiki da wannan sai ka ce a ta rikice min ne, ban fahimce ta ba. Kana da hujja ka ki aiki da abin da baka fahimta ba, ba ka kafirce mishi ba ne, amma ai ka ɗauki wanda ka fahimta. Idan ka kasa tabbatar da wannan muhkama ce da dalilai, wannan mutashabiha ce da dalilai, dan ba kawai haka siddan zaka ce to wannan muhkama ce, wannan mutashabiha ba ce, a'a, sai da dalilai zaka tabbatar wa kowace. Sai ka tsallaka mataki na huɗu. Me mataki na huɗu? Shine tawaqquf. Yanzu dukkan ayoyin sun gagare ka kenan, sai ka ce gaskiya waɗannan ayoyin ban fahimce su ba. To amma kuma ba wai cewa za ka yi baka fahimce su ba, duk sanda aka zo magana ka ce wallahi jama'a ku yi haƙuri, waɗannan ayoyi ne ban fahimce su ba. Za ka je ka ci gaba da tambaya ne, kana tambayan masana waɗanda suka sani. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Sai ku tambayi malamai idan ku ba ku san bayanai ba, ba ku san hujjoji ba. Kun ji, waɗannan su ne me? Su ne matakai game da ƙur'ani. Game da hadisi fa, matakin farko tabbatar da hadisan sun inganta. Idan ɗaya bai inganta ba ka jefar da shi, ka huta. In dukkansu sun inganta, kamar waɗannan hadisan, an tambayi annabi ne suka ce, aka ce mishi arrajulu ya masu zakarahu, mutum ne ya taɓa azzakarin shi, me ke hukunci? Sai ce inna ma hiya bad'atun minka, ai gaɓarka ce. Nan kuma ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taɓa zakarin shi ya sake alwala. Yanzu wannan kuma yana tabbatar da mai shi kuma alwala ta karye, wancan kuma yana tabbatar da bata karye ba. To in ka fahimci tufka da warwara sai ka bincika hadisan sun tabbata gaba ɗaya, sun tabbata, tare da cewa wasu da suka zo sai suka yi hukunci akan cewa inna ma hiya bad'atun minka bai tabbata ba. Wannan magana ba daidai ba ce, ya tabbata, dukan sun tabbata. Don haka to sai a tsallaka mataki na biyu, shine aljam'u. To jam'i din shine ne mana wannan yana nuna cewa in ka taba azzakari da sha'awa alwala ta kare. Wannan yana nuna cewa in ka taba ta kamar yadda kake taba sauran gaɓoɓinka ne, susa ko wani gyara wandonka za ka je ka soka hannunka cikin azzakarinka, babu laifi. An fahimta? To idan ka kasa haɗawa sai ka tsallaka zuwa ga mataki na uku, shine at-tarjih. To hanyoyin tarjihi, kamar yadda na fara ishara dangane da ayoyin, suna da yawa. Daga cikin hanyoyin tarjihi jama'a akwai wannan aya. Wannan aya ta sauka a Makka ne, wannan ta sauka a Madina ne. Mun manta ba mu tattauna wannan ba, shine ma'rifatun nasikh wal mansukh. Idan ka gagara ka gano to wannan makiya ce, wannan madaniya ce, sai ka ce madaniya din ta shafe makiya kenan.
Amma ina son ka gane wannan hukuncin ka ne fa, ba qat'i ba ne. Iya kai abin da ka iya yi ne ka ce wannan ta shafa wannan dan kana da tarihi. Wannan Makka aka saukar da ita, wannan a Madina aka saukar da ita, ko kuma duk a Madina aka saukar da su. Wannan ta sauka ne lokacin Hajjatul Wada, shekara ta 10 zuwa ta 11. Wannan kuwa ta sauka ne lokacin Khaibar, shekara ta 7. Kaga ta Hajjatul Wada ta shafe wannan. To in hadisin ne ma, ba za ka ce wannan hadisin an shafe shi ba, wannan ya shafa wannan, kamar yadda na ji malaman ƙasar nan suna yi. Da zaran sun zo kan irin waɗannan hadisan shafa a zakari, wannan sai ka ji ya ce wannan ya shafa wancan, kawai sai ya wuce cikin sauƙi, cikin sauƙi. Wato sai ka ji kawai ya ce amma fa wannan ya shafa wancan, shikenan kawai sai ya wuce. Ba da ilimi suke aikin ba. Ba ka cewa an shafe sai in kana da tarihin wanda ya zo daga farko, sannan wannan ya biyo, kuma ka kasa haɗa su. To daga nan ne shine sai ka tsallaka zuwa ga mataki na biyar, shine at-tawaqquf. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Mu dawo kan magana da muke. Malam ya ce falaysa hadha binasikhin li hadha, wannan fa ba ya shafe wancan ba ne. Waɗannan ayoyin da kaji ana cewa Allah Maɗaukakin sarki shine abin bautawa a sama, shine abin bautawa a ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi kusanci fiye da jijiyar da ke gangarowa da bawa jini, fiye da ainihin wato wannan jijiyar. Allah shine na huɗu a wurin ganawa. Allah Maɗaukakin sarki Allah ne a sama, Allah ne a ƙasa, yana sane da sirrinku da abin da kuke bayyanawa. Waɗannan ayoyin kakka ɗauka sun shafe ayoyin da suke cewa Allah a sama yake. Sai ce wala hadha diddu lidhalika, kar kuma ka ɗauka cewa waɗannan ayoyin ainihin wato karo suke yi da waɗancan ayoyin. Gashi nan, bari mu ɗan duba ƙasa. Sai ce ai al'ayatu lati auradaha addalla ala uluwillahi ala khalqihi laysat mansukha bi hadhihi al-ayat. Waɗannan ayoyin da malam ya kwararo su, waɗanda ke tabbatar da Allah a saman halittun shi yake, ba wai suna cewa ba suna shafe waɗannan ayoyin ba ne da ake cewa wa huwa Allahu fis samai ilahun wa nahnu aqrabu wa huwa Allahu fis samawati ma yakunu min najwa wala diddun laha, ba kuma karo suke da su ba. To yanzu an ce maka ya zaka haɗa su, me zaka ce? Sai ka ce duk waɗannan ayoyin da suka zo, na farko dai dubi ayar da ta ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Sai ka ce wannan ayar gaba ɗaya ma ba ta zo ba ne ta tabbatar da magana Allah a sama yake ko a ƙasa yake. Ta zo ne ta tabbatar da cewa shi kaɗai ya cancanta a bautawa a sama ko a ƙasa. Don haka kun ga ba ma maganar samantakewa Allah take ba, tana tabbatar da cikakkiyar bauta gare shi ne a sama da kuma a ƙasa. A ƙarƙashin wannan ayar ba karo take da waɗancan ba. Sai kuma ayar da take cewa mu muka fi kusanci da mutum fiye da jijiyar da ke gangaro mishi da jini. A nan wanne kusanci take magana? Tana magana kusanci ne na ilimi, na sanin abin da bawa ke ciki. Sannan sai ayar da take cewa Allah Maɗaukakin sarki a sama shine Allah, a ƙasa shine Allah. A sama ba wani Allah sai shi, ba wani mahalicci. A ƙasa ma haka. Yana sane, ka gani? Yana sane da sirrinku, yana sane da abin da kuke bayyanawa. Wato yana daga cikin illa fa ka fassara Alƙur'ani baka ƙware, ku ji fa, baka ƙware da harshen Larabci ba, ba wai baka iya ba, sai ka ƙware, sai ka ƙware da harshen Larabci sannan za ka fassara Alƙur'ani. Idan ba haka ba za a samu matsala. Ko kun fahimta jama'a? Wani littafi na so in yi muku ishara a kan shi, insha Allahu ta'ala zan samu lokaci wanda zan ɗauko muku shi, gashi nan ma. Kun ga wannan littafin jama'a? Duk ahli sunna, musamman salafi, musamman malami da ke tafsirin Alkur'ani ko wane yana buƙatar shi. Gashi, Manahijul Lughawiyyin fi Taqrir al-Aqida, tafarkin da malaman lugha na harshen Larabci suke bi wajen tabbatar da aqida ila nihayatul qarn rabi' al-hijri. Malaman lugha ya rinka ɗibowa daga cikin malaman salaf, a inda za ka rinka ganin manya-manyan malamai masana harshen Larabci waɗanda ga irin yadda suke bi su tabbatar da aƙida a lugance. Su ne irin waɗannan ayoyin za su rinka karantawa, su ce a lugance wannan ayar ma tana tabbatar da Allah a sama yake.
Tana tabbatar da Allah kaza, tana tabbatar da kaza. Shin waɗannan malaman idan ba su zauna a matsayinsu na malaman salaf sun baiwa larabci muhimmanci ba, haka za ta faru? Ba za ta faru ba. To wannan larabcin da muke magana yanzu an samu matsala, domin galibin inda duk zaka je kai karatun lughal arabiya yanzu, in ba nadiran ba, tun daga zaure har jami'o'i, har polytechnics, har FCEs, har colleges of education, har teachers colleges da higher Islam, in ba nadiran ba, za ka samu galibi 'yan bidi'a ne wa ashabul ahwa da kuma afrahul Yahudi wan nasara. 'Yan tsakin Yahuda da Nasara su ne suke karantar da lughal arabiya. Shi dole ne ahli sunna su tashi su kafa makarantu na musamman don karantar da harshen larabci, domin harshen larabci ina tabbatar muku da cewa baya rabuwa da aƙida, aƙida ba ta rabuwa da shi. Harshen larabci bai rabuwa da hadisi, hadisi bai rabuwa da shi. Harshen larabci bai rabuwa da fiqh, fiqh bai rabuwa da shi. To kuka sake kuka ce kun riƙe Qur'ani da hadisi, amma kuma sai kuka ɗauka larabci ba dole ba ne, da haka sai su bullo sai su ce ai gashi nan ma ko larabcin ma ba ku iya ba. Allah malaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'a, kun ji waɗannan ayoyin ba karo suke da juna ba. Malam ya ce wa'alam, ka sani, anna hadhihi al-ayat laysa ma'anaha anna Allah arada al-kauna bi dhatihi fayakunu ko fayakuna fi asfali al-ashiya. Wa'alam anna hadhihi al-ayat laysa ma'anaha anna Allah arada al-kauna bi dhatihi fayakunu fi asfali al-ashiya aw yatanaqqala fiha listifaliha. Ya kamata ka sani, ya kai mai karatu da mai saurare, waɗannan ayoyin ba wai suna nufin Allah Maɗaukakin sarki yana nufin halittu gaba ɗaya ba ne da zatin shi, wato kowace halitta sai Allah ya haɗa jikin shi da jikinta. Fayakunu fi asfalil ashiya, don haka sai Allah ya rinka kasancewa a ƙasan abubuwa, ma'ana saboda Allah yana son ya haɗa jiki da halitta kaza, don haka sai Allah ya taso daga sama ya dawo ƙasa ya haɗu da halitta kaza. Au ya tanaqqal, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya rinka tashi fiha daga wannan halitta yana komawa jikin wannan halitta, listifaliha, saboda ita halittar tana ainihin asufla, tana ƙasa, ba wai makasudi kenan ba. Ina fata an gane. Wa ya taba'adha fiha ala aqdariha, kuma wai kar ka fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki zai rinka haɗuwa da ba'dha, wato sashin su, da gwargwadon yadda suke. Wa yazula anha inda fana'iha, idan wannan halitta ta ƙare sai Allah ya kau daga gare ta. Jalla wa azza an zalika, Allah ya ɗaukaka ya buwaya daga haka. Bari ku ji mai malam yake nufi jama'a. Yanzu mutanen da suke cewa Allah Maɗaukakin sarki da aka ce shine na huɗu a wurin ganawa, sai su ce ai wannan yana nuna Allah shine na huɗu da zatin shi ba da ilimin shi ba. To me suke cewa? Idan waɗannan mutanen suka gama ganawa sai Allah ya tashi daga wurin, sai kuma ya koma wurin wasu mutum huɗu masu ganawa, ya zama shine na biyar. Kun ga tanakuli kenan, ko kun fahimta? Ko kuma cewa wa nahnu aqrab ilaihi, sai Allah ya kusanci ne sanda yake da rai, in ya mutu ya ƙare fa sai Allah ya tanakuli daga wannan sai kuma ya koma wancan. Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin haka. Allah yana sanar da duk abin da kake ciki, da duk abin da kake, da duk kaiwa da komowarka. Don haka kana da rai yana sane, ka mutu yana sane da halin da kake ciki, babu abin da zai canza. Amma in yana tare da kai ne kana ganawa, to in kuka daina ganawa fa sai kuma ya rabu da kai. Don haka baya tare da kai kuma bai san me kake ciki ba. Ba haka ba ne. Wannan malam Muhasib yana fassara musu lazimin tunaninsu ne da aƙidarsu. وقد نزع بذلك بعض أهل وقد نزع كو يوا وقد نزغ بذلك بعض أهل الدلال. Yace an samu wasu daga cikin batattu sun karkace da haka, wasu sun yi da'awar haka suka karkace. Faza'amu, suka riya cewa annallaha ta'ala fi kulli shay'in bi nafsihi ka'inan, Allah maɗaukakin sarki wai yana cikin kowane abu shi da kanshi, kuma abun koyaya ike, kama huwa fil arshi, kama yadda yake a al'arshi.
Wala farqa baina zalika indahum, a wurinsu babu bambanci tsakanin Allah yana sama a saman al'arshi, kuma yana cikin wane, kuma yana jikin wane, yana jikin wane. Thumma ahalu fin nafi, ina fata an gane, ba'da tathbiti ma yajuzu alaihi fi qawlihim, sannan sai suka ainihin yi ihala. Ma'ana ihala ita ce reference. Shikenan, in aka ce maka me, sai ka ce to ai kuma kaza. Wato wajen korewa kuma sai suka tabbatar ba'da tathbiti ma yajuzu alaihi fi qawlihim ma nafau, bayan da suka kore wasu ainihin abubuwa da suke ganin su na ƙasa game da Allah Maɗaukakin Sarki, suka tabbatar wa da Allah abubuwan da suke ganin su ne daidai, sai aka samu tufka da warwara, don abin da suka kore shi suka dawo suka ainihin tabbatar. Domin ku ya ce li'anna kulla man yuthbitu shay'an fil ma'ana thumma nafahu bil qawli, wanda a ma'anance ya tabbatar da wani abu, amma kuma da ya zo a wajen magana fa sai ya kore wannan abun. Misali, wa kake wa sujuda? Sai ce Allah. Yanzu aikin shi ya tabbatar da mai ibada ga Allah. Can kuma sai ya ce ba wanda ya isa a yi wa sujuda har Allah. Yanzu a magana shi ya kore abin da a ma'anance ya tabbatar. Don haka yanzu magana shi za a da a yadda da ita. Can da ya sujuda ya ce Allah yake wasu, ya ce ƙarya yake faɗe a can, domin ya dawo ya kore. Malam ya ce lam yughni anhu nafihu bi lisanihi, korewar da ya to ba za ta amfanar da shi ba da harshen shi. Wahtajju bi hadhihi al-ayat, waɗannan irin mutane sai suka kafa hujja da waɗannan ayoyi cewa anna Allah ta'ala fi kulli shay'in bi nafsihi ka'inan. Ai tunda an ce Allah huwa fis sama'i huwa fil ardi ilahu, to wannan yana tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki to yana ainihin wato cikin komai da kanshi. Thumma nafau ma'ana ma athbatu, sannan sai suka ainihin kore ma'anar abin da suka tabbatar. Faƙalu, sai suka ce la ka shai'i fi shai'i, shi Allah da aka ce yana cikin halittun shi, amma fa ba kamar yadda wani abu yakan kasance a cikin wani abu ba. To yanzu wannan korewar za ta wanke wancan ta'adin da suka yi na cewa Allah yana cikin komai? Ba za ta kore ba. Wai suna son su tsarkake kasantuwar Allah a cikin bayin shi, ba irin kasantuwar da ɗa ike a cikin uwa ba ne. Wannan korewa ba za ta tsarkake komai ba, don sun riga sun tabbatar wa da Allah na ƙasa. Shine yadda cewa Allah na cikin bayin shi na ƙasa ce ko? To cewa kuma ai kasantuwar yana ciki ɗin ba kamar yadda komai yakan kasance cikin komai ba, wannan ba za ta warkar ba. Qala Abu Abdullah, baban Abdullahi shine al-Imam al-Muhasibi, ya ce amma qauluhu, maganar ainihin wato da Allah ya ce hatta na'alama, can da yake cewa hatta na'alama al-mujahidina, da kuma ya ce wa sayarallahu, Allah zai gani, da kuma inda ya ce wa inna ma'akum mustami'una, mu muna tare da ku muna jin duk abubuwan da kuke faɗi. Fa inna ma ma'anahu, ma'anar wannan hatta ya kuna mawjud, har sai ainihin wato wannan abu ya kasance. Fa ya'lamuhu mawjudan, ma'ana idan ka ce hatta na'lamal mujahidina da Allah ya ce, ma'ana Allah ba zai san halin da mujahidai suke kasancewa ba sai an samu mujahidan. Allah Maɗaukakin Sarki ba zai san abin da zai faru ba har sai ya gani. Da ya ce inna ma'akum mustami'una ɗin nan, Allah bai san abin da za su faɗi ba sai in sun faɗi ɗin. Fa inna ma ma'anahu hatta yakuna al-mawjud fa ya'lamuhu mawjudan. Wato kenan in ka ɗauki wannan ma'anar, babu abin da Allah zai sani kafin bayi su yi shi, har sai sun aikata wannan abu ɗin ne zai sani. Wa yasma'uhu masmu'an, har sai ya ji abin ajiyance sannan zai san shi. Wa yubsiruhu mubsiran, Har sai wani mai iya gani ma ya ainihin wato gan shi, sannan Allah zai iya gani. La ala istihdathi ilmin wala sam'in wala basrin, ba a bisa cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya san abu kafin wannan abu ya faru ba, ya riga ya san abin da za a ji kafin a faɗi, ya riga ya ga abin kafin a aikata. Wato abin da Muhasibi yake ƙoƙarin cewa shine, yanzu waɗannan ayoyi da Allah yake cewa hatta na'lamal mujahidina minkum, to kar ka ɗauka cewa Allah ba zai san abin da masu jihadi za su aikata ba sai sun aikata ɗin. Don in ka faɗi haka, kenan in ba su aikata ba fa bai sani ba. Kenan Allah bai da sabiƙin ilimi game da abin da bayin shi suke aikatawa. Wa amma qauluhu ta'ala, magana Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa wa idza aradna, idan muka nufi, ma'anata idza jaa waqtu kaunil muradi fihi, idan lokacin kasancewar abin da muka nufa ya kasance, to wannan abin zai kasance. To a wurin malaman salaf da Muhasibi ke ƙoƙarin tabbatar da maganar shine Allah ya san abin kafin abin ya kasance, amma a wurin waɗannan suna cewa ne Allah ba zai san abin ba har sai abin ya kasance. Wa anna qawlahu ala al'arshi stawa, to kenan cewar da yake akan al'arshi ya daidaita, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah marinjayi ne sama da bayin shi. Amintum man fis sama an yakhsifa bikum al-arda, yanzu nan kun amince Allah da ke sama ya kisfe ƙasa da ku? Sannan idan labtaghaw ila dhil arshi sabila, kenan za su wayi gari suna neman hanyar da za su kai zuwa ga Allah ma'abocin al'arshi. Fa hadha wa ghayruhu mithlu qawlihi, to wannan da waɗansu ayoyin sun yi daidai da irin magana da Allah yake cewa ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, mala'iku suna hauhawa zuwa gare shi hadda mala'ika Jibril, da kuma inda yake cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Sai ce hadha munqati'un yujibu annahu fawqa al-arsh. Wannan magana tana tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki tabbas yana saman al'arshi, fawqa al-ashiya kulliha, a saman al'amura, saman abubuwa baki ɗaya, munazzahun anid dukhuli fi khalqihi. Wannan yana nuna Allah ya yanke daga duk wasu halittu, Allah yana sama. Ko kun fahimta? Ya tsarkaka daga ya shiga jikin wata halitta tashi. La yakhfa alaihi minhum khafiya, amma fa kuma wani abu mai ɓoyuwa ba zai ɓoyu gare shi ba. Li'annahu abana fi hadhihi al-ayat, domin Allah a cikin waɗannan ayoyi ya bayyana cewa anna zatahu bi nafsihi fawqa ibadihi, Allah shi da kanshi yana sama da bayin shi. Li'annahu qala, domin ya ce a amintum man fi sama, yanzu nan kun amintu wanda ke sama, ya'ani fawqa al'arsh, wato saman al'arshi. Wal arshu fawqa sama, ita ko al'arshi tana sama da sama. Li'anna man qad kana fawqa kulli shay'in 'ala as-sama'i fi as-sama' wa qad qala mithla dhalika, qala ko fasihu fil ardi, ya'ani ala al-ardi. Ai da Allah ya ce fasihu fil ardi, ku yi yawo fil ardi, a cikin ƙasa, cewa yi ku shiga cikin ƙasa, ku turbuɗe jikinku cikin ƙasa, ma'anarta alal ardi, la yuridu dukhula fi jawfiha, Allah baya nufin a shiga cikin ƙasa ko. To haka da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ar-rahmanu alal arshi stawa, kar ka ɗauka Allah Maɗaukakin Sarki yana zaune ne akan al'arshi, ko kuma da aka ce amintum man fis sama, kun amince wanda ke sama, cikin sama, ka ɗauka cikin sama yana cikin sama ne. A'a, fi ɗin tana komawa ga ma'anar ala ko kuma fauka, domin gashi fasiru fil ardi, fasiru fil ardi ma'anarta fasiru alal ardi. Ina fata an gane. Wa kazalika qawluhu, haka nan da Allah madaukakin sarki ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, zan tsire ku a cikin datsatsun itatuwan dabino, ya'ani fauqaha alaiha. In aka ce za a tsira mutum, jama'a, in aka ce za a tsira mutum a cikin kututturen ice na dabino, me ake nufi? A saman za a sa a kafe shi. Ai ba ana nufin cewa za a saka shi icen cikin shi ba. Na fata an gane. Fi juzu'in nakhali ai ya ce ko yanzu yana nufin za a saka su a cikin abin dabino ko za a tsire su a sama.
Shine ce ya'ani fawqaha alaiha. Wa qala a amintum man fis sama. Da Allah kuma ya ce yanzu kun amince wanda ke sama. Thumma fassala, sannan sai da kanshi ya bayani dalla dalla. Faqala ce sai ce an yakhsifa bikumul arda, Allah ya kisfa ƙasa da ku. Walam yasil, ko haka ne? Falam yakun lidhalika ya'ani idha fasala biqawlihi man fi sama thumma ista'nafa at-takhwifa bil khasfi illa ala arshihi fawqa sama. Wa qala, da Allah ya ce a amintum man fi sama, yanzu nan kun amince Allah da ke sama. Thumma fassala, sannan sai ya raba wannan magana da wadda za ta biyo bayanta. Faƙala sai ya ce an yakhsifa bikumul arda, kun yadda wanda ke sama ya kisfe ƙasa da ku? Walam yasil, sai bai ci gaba da sadar da maganar ba. Falam yakun lidhalika ma'anan, to da sai zama wannan ba ta da wata ma'ana. Idh fasala bi qawlihi, domin ya rabe ta da cewa man fi sama. Thumma sta'anafa takhwifa bil khasfi, amma sai Allah madaukakin sarki ci gaba da tsoratarwar da ya ce a amintum man fi sama, sai ya ce an yakhsifa bikumul arda illa ko annahu ala arshihi fawqa sama. Wato Allah madaukakin sarki da ke sama, kun yadda ya kisfe ƙasa da ku, to kisfe ƙasa da ku da zai yi, idan shi yana cikin ƙasar, in ya kisfe ƙasa kenan ya kisfe hadda kanshi. Amma shi yana sama, in ya kisfe ƙasa me yake faruwa? Ya kisfe waɗanda ke ƙasa ne, ba sama inda yake ba. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya ce yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi, Allah ke juya al'amura daga sama zuwa ƙasa, thumma ya'ruju ilaihi, sannan sai kuma ainihin wato yake hauhawar da waɗannan wato al'amura zuwa gare shi. Wa qala ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilaihi, fa bayyana uruj al-amr wa uruj al-mala'ika, sai Allah ya bayyana hauhawa al'amura da kuma hauhawa mala'iku. Thumma wasafa waqta su'udiha, sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana lokacin da suke hawa ɗin, bilirtifa'i, ta hanyar ainihin wato ɗaukakuwa, sa'idatan ilaihi, suna hawa zuwa gare shi. Faƙala, sai ce fi yaumin, a wani yini ne haka za ta faru, kana miqdaruhu 50 alfasana, wanda gwargwadon wannan yinin daidai yake da ainihin wato shekaru 50,000. Faƙala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce su'uduha ilaihi, ya faɗi hauhawan zuwa gare shi, wa fasalahu, sai kuma ya raba wannan maganar min ƙaulihi da cewa ilaihi. Ka ƙaulil ƙa'il, kamar mai magana ne ya ce us'ud ila fulanin fi lailatin aw yaumin, hau zuwa ga wane yini kaza ko a dare kaza. Zalika annahu fil uluwi, in ka ji an faɗi haka wannan yana nufin wanan yana sama kenan ko? Wa anna su'udaka ilaihi fi yaumin, sannan kuma wannan hauhawa za ta kasance a wini ne. Fa idza sa'idu ila al'arshi, dan haka idan waɗannan mala'iku suka hauhau zuwa ga al'arshi, faqad sa'adu ila Allah, to sun hau zuwa ga Allah jalla wa azza ko azza wa jalla, wa in kanu lam yarawhu, koda ko ba su gan shi ba, wa lam yusawuhu, koda ba su daidai da inda yake ba, fil irtifa'i, a wajen ɗaukaka, fi uluwihi, a wajen samantakewar su, a wajen samantakewar shi, ba su hau har zuwa gare sun yi daidai gare shi ba. Fa innahum sa'idu min al-ardi, domin daga ƙasa suka hau, wa araju, sannan kuma suka yi ainihin wato sama, bil amri ila al-uluwi, wato suka ainihin wato taka zuwa sama da umarni ɗin zuwa ga maɗaukakin wuri. Qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga shi ne zuwa gare shi, walam yaqul indahu, bai ce indahu ba sai ce ilaihi. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ce wa qala fir'aunu ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab. Fir'aunu ya ce ya kai Haman, ka gina mini ainihin bene ko na iya ainihin wato kaiwa zuwa ga hanyoyi, asbabas samawati, hanyoyin sammai, fa'attali ila ilahi Musa, domin in leƙo zuwa ga ainihin ubangijin Annabi Musa.
Thumma sta'anafa al-kalama, sannan sai ci gaba da magana, faqala, sai ce: wa inni la azunnuhu kadhiba, domin ina zaton ƙarya yake, fi ma qala li, a cikin maganar da Musa ya gaya mini, inna ilahahu fawqa samawati, cewa ubangijin shi ko abin bautawar shi yana sama. Fa bayyana Allah subhanahu anna fir'auna dhanna bi Musa annahu kadhibun fi ma qala. Allah da kanshi sai bayyana mana cewa Fir'auna na zaton Annabi Musa na ƙarya ne game da abin da ya faɗa mai. Wa amada li talabihi, dan haka sai ya ƙoƙarin neman tabbatar da wannan abun. Haithu qalahu ma'a dhann bi Musa annahu kadhib, yayin da ya faɗi wannan maganar fa, amma yana mai zaton cewa Musa maƙaryaci ne. Walau anna Musa qala, ashe kenan da tun farko Musa cewa ya innahu fi kulli makanin bi zatihi, Allah yana kowane wuri da zatin shi, ko la talabahu fi baitihi, da Fir'auna tun a cikin gidan shi ya fara neman inda Allah Annabi Musa yake, au badanihi, ko kuma da ya fara laliban cikin jikin shi ma tun da ya ce mai yana ko ina, au hushihi, ko kuma hushihi, gashi a nan ƙasa sai ke cewa hush ɗin nan wahidul hushush wa huwa al-kanaf, shine kewayen shi, kamar bayi, kamar danni, kamar katanga. Ina fata an gane. To shine sai yake cewa fata'ala Allahu an zalika, Allah ya fi ƙarfin a ce yana ko'ina, yana cikin komai, balle an tashi a neme shi a ko'ina. Yanzu Fir'auna da kanshi ya gamsu da cewa Musa ya nuna mai Allah na sama ne, don haka da ya tashi nema, ina ya tashi nema? Sama. To duk waɗannan nasoshin suna nan a cikin Alƙur'ani, waɗanda waɗannan mutane 'yan bidi'a suke cewa wai sun haddace Ƙur'ani, suke cewa wai sun san Alƙur'ani. To ba mu san wanne Ƙur'anin ne suka haddace ba, ba mu san kuma shin haddar wacce iri suka yi. Sun yi hadda ne irin haddar da malaman farko suke, wadda in suka karanta ayoyi 10 ba za su ƙara ta 11 ba sai sun tsaya sun haddace ta, sun iya karatunta, sun san ilimin da ke ciki, sun fahimta, sun yi aiki da fahimtar, sannan a ƙara musu karatun? Ko kuwa hadda ce irin ta gardawan ƙasar Hausa, hadda ta zuƙu? Kaga mutum ya haddace Ƙur'ani tsaf, amma sharrin farko, wanda shine sharri mafi girma game da Ƙur'ani, bai iya karanta shi ba. Kaga mutum yana zama ya rubuta Alƙur'ani da ka, jama'a, amma bai iya karanta shi daidai ba. Sannan kaga mutum na haddace Alƙur'ani, yana rubuta shi, amma an ce tafsirin shi bai iya ba. Kaga bai iya sallah ba. In ka zo ka tambaye shi hukuncin zakka, bai sani ba. In ka tambaye shi hukuncin rabon gado, bai sani ba. Hukunce hukuncen aure bai sani ba. To ina son ku gane wannan bid'ar tana neman ta shigo cikin ahalis sunna. Da yanzu ahalis sunna da ya haddace Qur'ani kawai sai ya ci gaba da ɗan sa wani rawani a kafaɗa, yana wani doron ƙarya, da an je wurin taro ana cewa ai ya haɗa hadda, ai ya haɗa hadda. Kana yaudarar kanka ne. Ka haɗa hadda ne ala tariqa mubtada'a, a bisa hanya ta bid'a. Shine ka haɗa hadda, ka iya tafsirin, ka haɗa haddar, ka san ahkam ɗin, kana aiki da dokokin. Don haka dole ne waɗanda suke gabatar da makarantun Islamiyya na matan aure da kaza kaza, ku dawo ku canza uslubin karantar da Ƙur'ani. Amma a ce na saka ɗana a makarantar ka ne, ina son ya marmaza ya haddace, saboda in ya gama sakandare zai tafi Sokoto ne makaranta, don ya tafi ya haddace ko kuma ya sauke. Kai, wasu garurukan ma na gansu da wata yaudara fa. Ni duk gidan da na shiga a garin sai a ce ai 'ya'yan nan sun haddace Ƙur'ani, ai sun sauka, ai sun yi sauka, ai an yi musu walima. Wata ran sai na je na samu malami ya zauna yana karantawa, yara suna faɗi. Sai na ce, ah, to amma ai na ji yana karantawa suna faɗi, ba sa iya faɗi daidai. Sai aka ce ai ana ƙoƙarin su sauka ne, za a yi musu walima. Wato wai su gaba ɗaya ma da suka fi kowa ɓata sai suka fahimci wai abin da ake nufi da saukan ma, in zauna ina karanta ɗanka inna a'tainakal kautsar, shi kuma yana cewa inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar, Bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu. Shikenan, da haka har ranar da aka gama, shikenan sai a zo a tara mutanen gari ana ta maka murna, wai kai kuma kana doro ɗanka ya sauka.
In aka zo aka ce mishi kuma ya karanta inna a'tainaka ɗin, sai ma ya kasa buɗo inda take. Yara da yawa sai in ji suna cewa ai mu duk mun sauka, duk mun sauka. Sai ga yarinya ta sa matsatsen siket tana yawo a cikin jami'a, amma al'ada garin sai a ce duk sun sauka. Kun sauka, eh, to shikenan. Aka zo aka buɗe aji za a fara karantawa, sai na ce to ai waɗannan ni duk sun taɓa gaya min sun sauka, don haka su su bari waɗannan ulumul Qur'an da usulul tafsir za a fara koya musu. Sai suka ce a ai su ba su iya karanta ba. Nace a ba kun sauka ba? Suka ce amma ba su iya karanta ba. Ko kun fahimta jama'a? To ashe namu nan ɗin kuma da aka yi a khaffu bid'atan. Don haka dole ne a yi gyara jama'a. Wannan alfahari da ake, wane ya haɗa hadda ƙur'ani, wane ya haɗa hadda, ai wane bai haɗa ba, ai wane bai haddace ba. Kuna jin inda wannan hanyar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da bayin Allah nan? Mutum nawa ne za su rage ba su haɗa hadda ƙur'ani ba? Ko kuma mutum nawa ne za su rage ba su sauke ba, tunda saukar kawai wai ashe a biya maka ne, wai ɗan shi ya an taɓa karanta harafin shi ma ya karanta, shi ne sauka. Kuma fa daga ran nan ko ba zai sake koyan komai na addini ba a duniya. Don haka sai ka samu dattijo a cikin sai ce yau shekara ta 60 da sauka, amma wallahi baya iya karanta alamtar kaifa. Ya shekara 60 da sauke ƙur'ani. Ashe gwamma ma namu ɗin da in aka ce mutum ya sauka shine ya iya karantawa ba tare da haddacewa ba. To sannan ya haddace amma bai san ma'ana ba, bai san kaza ba. Don haka ku bibiyi karatutukan nan da muke waɗanda muka sa wa ajin Yahaya Yola. Wannan hanyar ita ce hanyar da salaf suke bi wajen karantar da addini. A karanta a hankali, a bayyana maka hukunce-hukunce, a karanta ka karanta, a tabbatar ka iya, a fassara maka, kuma a ɗauki lokaci cikin haƙuri da bi a hankali har a fassara maka duk abin da ake so a fassara maka, a fita maka da hukunce-hukuncen. Sai zama karatun kaɗan kaɗan ne a ƙur'ani, amma iliminka mai ɗimbin yawa ne. Haka ya kamata. Amma gaskiya saboda Allah jama'a, makarantun haddan nan da aka buɗe su ranakun Asabar da Lahadi, malaman su ji tsoron Allah su je su canza salo. Ba mu ce su rufe su ba, su canza salo. Kun buɗe makarantun hadda, 'yan mata daga jami'a, daga polytechnic, daga FCE za su zo. To amma matsalar ita ce, ita ta zo ta yi NCE ne, wai tana son temar maza ne ta haddace Ƙur'ani kafin shekara 2 ta koma garinsu ta haddace. Saboda mai harafin ake biya mata take haddacewa, ba a fassara mata ma'anonin. Don haka ita wannan da ta zo wurinka ranar Asabar ta ɗauki hadda, ranar Litinin ita ce za a ga ta sawo dogon siket amma ya matse ɗuwaiwayanta da kataranta sun fito bam, amma kuma ta haddace Suratun Nuri. Kun fahimci tufka da warwara? Suratun Nuri ita ce surar da ta tsaurara akan me? Akan maganar kulle, akan maganar hijabi, akan maganar fitan mata, akan maganar tsiraici, akan maganar kaza. To sannan Suratul Ahzabi ta haddace ta. Anya haddar ta yi mai lafiya? Saboda haka ma'anar ilimi shine tarbiyya jama'a. Don haka za ku ga ƙasashen Laraba sai su ce wizaratu ta'alim wa tarbiyya ko wizaratu tarbiyya, don ilimi tarbiyya ne. Wannan yarinyar da iyayenta suna can a Gombe ko a Sokoto ko Katsina suna alfahari, tana nan Zaria tana karatu wurin Shek wane, sai ta koma sai a ganta cewa ba ta da kunya, ba ta da mutunci, ba ta iya sanya kaya na mutunci. Amma fa kuma an zo ana alfahari ya ce ɗalibarka ce. Wato ɗalibi fa ga malami ya sha bamban da mai saurare fa. Don mutanen Najeriya yana daga cikin shirman da suke. Kawai mutum yana tafsiri, ka zo ka tsaye da Vespa ka ji, in ka gama sai kai tafiya, kawai sai ka ce kai ɗalibin shi ne, kai mai sauraren shi ne.
Ma'anar ɗalibi fa shine mutumin da aka makala shi a ƙarƙashinka, ko mutumin da ya makalu a ƙarƙashinka don kai tarbiyyar shi game da komai. Na haka ko me ka ga yayi ba daidai ba, za ka kira shi ka ce, wane, eh, abin da kai ba daidai ba ne. Ba don komi ba, domin me? An ɗora tarbiyyar shi ne a hannunka ta addini da ta rayuwa. To sai ka duba ka ga duk mutanen da suke sauraron kan kana wa'azi a rediyo, duk kana da 'yancin yi musu haka? Amma wani har alfahari yake ce ai shi duk mutanen Najeriya, musulmin Najeriya ɗaliban shi ne, don ko ina ana sauraron kaset ɗin shi. Bai san ɓanɓarmar da ke cikin haka ba. Ɗalibinka sai ka koya mai ilimi, sai ka sa ido yana aiki da abin ko baya yi. Shi yasa ko ga malaman salaf suke haɗawa da duka, suke haɗawa da ɗauri, suke haɗawa da habs, a ɗaure ka, a kulle ka, a hana ka fita kwana da kwanaki, wata da watanni, shekara da shekaru. A ɗaure ka, ba za a kwance ka ba sai ran da aka ka natsu, a yi maka bulala, a dake ka. Haka tabi'ai suka ce, kanu yadribunana, malamanmu cikin sahabbai suna dukanmu. Saboda haka jama'a, ya kamata a ji tsoron Allah game da waɗannan matsalolin, domin duk waɗannan malaman da ake hayaniya da su, musamman a nan Najeriya, wannan ce hanya fa da suka bi suka koyi ƙur'anin fa. To ba dole a yi jayayya tsakaninsu da waɗanda suka bi suka koyi ƙur'ani ta hanyar da ta dace ba, saboda ƙwaryar da kowanne ke ɗibowa ta sha bamban daga ƙwaryar da wancan ke ɗibowa. Allah ya kiyaye. Don haka sai mala yake cewa fata'ala Allahu an zalika, Allah ya ɗaukaka ya fi ƙarfin haka. Walam yujhid nafsahu bi bayani sarh, ko walam yujhid nafsahu bi bunyani sarh, yawa walam yujhid nafsahu, don haka sai Fir'auna bai wahalar da kanshi ba bi bunyani sarh, wajen gina wannan ainihin bene. Don me? Eh, walam yujhid nafsahu ko bi bunyani sarh, wato da Fir'auna ya san cewa Musa ya ce Allah na ko'ina, da bai wahalar da kanshi ba wajen gina wannan benen. Amma da ike Musa ya ce Allah na sama fa, sai ce a gina mishi benen. Inda Annabi Musa ya ce Allah yana ko'ina, har ƙarƙashin kujerar nan taka, har cikin bakinka, da sai Fir'auna sai haka ya buɗe baki ce, ha mana dubo min, ka hange shi, ko ba haka ba? To amma me yasa ya kai ga gina benen? Saboda Musa ya ce mishi Allah na sama. Kaga wannan ma hujja ce. Anan za mu saurara insha Allahu ta'ala, sai an zo karatu na gaba za mu ci gaba da ainihin karanta wannan littafi da kuma waɗannan maganganu insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To da wannan muke cewa na'am, akwai mai tambaya ne?
Me dalilin da su akhwa suke cewa ai mai bin cewa Allah na sama yana bin mazhaba ta Fir'auna ne? Da me suke dogaro kenan?
Wannan magana suke dogaro da ita, sai a ce a'a, ba mazhabar Fir'auna ba ce, mazhabar Annabi Musa ce. Annabi Musa ne ya ce Allah a sama yake. Ga hujjar, idan da ya ce Allah na ko'ina, da Fir'auna ba zai neme shi a sama ba. Don haka Musa ne ya nuna mai Allah na sama, don haka ya tafi neman shi sama. Na haka ba mazhabin Fir'auna ba ne, mazhabin Musa ne. Kuma wannan ai zahir ne ma ko? Inda Fir'auna ya san cewa Musa ya ce mishi Allah a ƙasa yake, ai ba zai tafi neman shi a sama ba. Na'am. Ayo, ai shine abin da na ce a ɗazu game da 'yan bid'a. Asali ba wajuhud dilala ma suke ɗauka ba, suna ɗaukan menene abin da ɓangaren wata aya ya ce musu, sai su bar wani ɓangaren. Don yanzu wannan inda za ka ɗauko gaba ɗaya ayar da take magana, ya Hamana ibni li sarhan la'alli ablughul asbab samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Yanzu me zaka fahimta a wannan ayar gaba ɗayan tanka ɗauko? Zaka fahimci Fir'auna ne ya ce Allah a sama yake ko kuwa Musa ne? Musa ne. Tunda ya ce mana Allah shi a sama yake, gina mana benen mu hau mu je mu gano. So asalin su cutar su ba sa duba ayar ne gaba ɗaya, sai ya riƙe wani ɓangare na ayar kawai.
Allah ya kiyaye. Wa alaikum salam.
Maganar hadda Asabar da Lahadi da kai ishara.
Na'am. Na'am.
To wani tsari ko kuma wace hanya za a bi ta a canza irin tsarin da ake yanzu? Misali, shafi 5 ko 6 za a iya ba ɗalibi ya kawo satin gaba. To yanzu za a rage yawan shafin ne a dinga fassara, ko ya abin zai kasance?
Kwarai da gaske, sahabbai suna cewa suna ɗiban aya 10. In suka ɗibi aya 10, me suke ce maka? Ba fa a lokaci guda suke ɗiban 10 ba. Suna cewa ne in suka ɗibi 10, ma'ana in aka kai inda 10 take, ba za a tsallake ba sai an tsaya an fahimci fassara, an fahimci ma'anoni, an cire fiƙihu, an yi aiki da wannan abin, sannan sai a ƙetara ta gaba. Kenan yanzu ku kuna ɗiban musu shafi 5. Shafi 5 kusan aya nawa kenan? In ma dogaye ne wajen 25 ko da biyar biyar ne. Kun wuce kenan. Sannan a 5 ɗin ma kuna ba su fassarar? Ba kwa ba su fassarar. Sannan kuna sa ido game da yadda rayuwarsu take? Ba kwa sa ido. Hatta zaman ɗalibi a aji sai ka koya mishi. Jama'a, hatta yaya ɗalibi zai riƙe biro amana ce a hannunka, ka koya mishi. Yaya ɗalibin na yake a gidansu, ana aiken shi yana zuwa, yana da ladabi? Duk sai ka tsaya ka dubi wannan. Yaya yi aski a kan shi? Yaya take ɗaura ainihin wato zaninta? Yaya take sanya hijabinta? Yaya take magana da yayyanta, cikin ladabi ko rashin ladabi? Duk sai ka lura da wannan. Abin da ya sa kai kamar bako kake yanzu a makaranta tun da ka daɗe baka nan. Mun yo maganganu masu ɗimbin yawa a cikin karatun wannan littafin. Sannan kuma a muƙaddimar karatun Yahaya Yola mun yi bayanai masu tsawo, ka je ka samu kasusuwan kaji. Gaba ɗayan wannan hanyar da ake karantar da Alƙur'ani ɗin, hanyar ba mu yadda da ita ba. Dalilin rashin yadda mu da ita shine ya saba mu sunna. Dole ne a dawo wadda ta dace da sunna. To ita wadda ta dace da sunnar tana ɗauke da jinkiri ne, su ko mutane suna son gaggawa. Su kuwa sahabbai, Abdullahi ɗan Mas'udin, Al'imamu Abubakar al-Ajurri ya fitar da hadisin shi ko asarin shi cikin Kitabu Shari'a, ya ce la yakun hammuka akhirar sura, kada ya zama himmarka kullum ita ce ƙarshen sura. An fara biya maka Suratu Maryam, kullum sai ka duba sai ka ce ta saura ayoyi 50, ka saura 40, kai subhanallah akwai aiki. Da an gama kuma ka ce ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saura izo kaza, ta akwai aiki fa. Aka ce kar ya zama haka ne himmarka. Himmarka ta zama me? Wannan abin da aka biya maka a yanzu, ka tsaya ka karanta shi, ka fahimce shi, ka yi aiki da shi. In ka mutu Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka wannan abu. Idan ya zama jama'a, malamai na cewa in aka je makabarta aka karanta Alkur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambayi mamatan wurin sun yi aiki da waɗannan ayoyin ko ba su yi aiki ba. Yanzu aka karanta fa. Ina kuma a ce an wayi gari yanzu kai ne da kanka aka karantar da kai, ka iya, ka haddace, ka kwanta ka mutu, ba za a tambaye ka game da duk Alkur'ani me yasa ba ka yi aiki da shi ba? Dole ne ku gyara. Magana kuna marmaza ku koya musu za su je su shiga gasar karatun Ƙur'ani ba ta taso ba. Magana kuna marmaza ku koya musu saboda ana cewa makarantar ku ba a yaye ɗalibai da wuri ba ta taso ba. Duk waɗannan abubuwan jama'a, wato ko mutane sun ɗauki ilimi sun aje shi gefe guda, ba sa gwada hasken malaman salaf. Su waɗanda aka, don haka kullum muke cewa mu Ahlus sunna ne, amma alal jaddati salafiyya, a bisa hanyar salaf. Su kuma kullum cewa suke su Ahlus sunna ne. Don haka in ka ce kai Ahlus sunna ne ba kai kaidi ba, baka da bambanci da ɗan bid'a. Don shi ma ɗan bid'a cewa yake shi ma Ahlus sunnati ne. In ka ce Qur'ani da hadisi kake aiki da shi, shi ma sai ya ce maka Qur'ani da hadisi yake aiki da shi. Amma bainana wa bainal qaum salafus salih. Idan ka ce to amma mu muna bin salaf ne a wajen kaza, to anan ne matsala take. Wato abin da yake faruwa jama'a, gaskiya kamar ni na haƙurtar da kaina akan fushi da jama'a game da komai.
Musamman na ce jama'a ahalus sunna, komai za ga ahalus sunna suna yi. Sai wani ya bugo waya ya ce bayan ga hadisi, bayan ku kuka ce kaza, sai ya ce amma ya salaf suke yi, sai ka ji jikin shi ya yi sanyi. Lallai hadisi ne mu muka ce kaza, amma mu muna kallon yaya salaf suka yi aiki da shi, shi kuma yanzu doron hadisin ne ya ɗauka. To rashin kallon hasken salaf ɗin sai marmaza ya ce ai suwana sun ce hadisi amma ba sa aiki da hadisin. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin wannan wallahi akwai gyara. Don haka karantar da ƙur'ani, karantar da ƙur'ani a bisa manhajin salaf za a yi, karantar da hadisi a bisa manhajin salaf, karantar da lugha a bisa manhajin salaf, karantar da komai a bisa manhajin salaf za a yi. Kamar yadda na sha faɗi, ni ba na musun cewa akwai ilimin ƙur'ani da hadisi a ƙasar nan, amma ilimin ne akwai, amma sanin manhajiyar fa, to za ka tara malami 100 da wahala ka samu guda 10 sanin manhajiya ta salaf. Wannan shi yasa kullum nan zauna sai a ce shi kadai ne malami, shi ya ce kaza, shi ya ce kaza, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. A'a, sauran ba su yi wa kansu wannan ƙaidin ba. Hatta waɗanda suka yi ƙaidin wasu suna faɗe da fatar baki ne, amma magana tabbakawar fa ba za su yi ba. Yanzu ba ɗalibin da zai yadda ya mutunta malamin shi, ya girma malamin shi, ya kwanta a ƙofar gida yana jiran malamin shi har sai sanda, har sai randa malamin ya fito, sai koma yana zagin malamin, yana wulaƙanta jama'a. Amma ku je ku ga Abdullahi dan Abbasin, aka ce kai ga kaɗan yaro ƙarami da tsababan ilimi, ya aka ka samu? Ya ce saboda ladabina. Ya ce na je ƙofar gidan malami, daraja ta a wurin duk wani malami cikin sahabbai ta kai in yi sallama ya fito a guje. Ya ce saboda sun san ni daga gidan annabi nake. Ya ce amma ni kuma sai in dubi bari in bar malami ya gama abin da yake yi, in ya fito ya same ni sai in bari ya biya min karatu. Na haka ya ce haka nake kwanciya, iska ta kwaso duk wani datti ta zo ta zuba mini. Har wani classmate ɗin Ibnu Abbasin ya ce kaga kayan min wayo da muka fara kai ka daure, ni kuma sai na kasa daurewa, yau gashi ka zama abin da ka zama. Yanzu wannan manhajiya ce ta salaf wajen neman ilimi. Yanzu ɗalibai ko waya ɗalibi ya bugo maka, ka ce ka yi haƙuri ka bugo min lokaci kaza, sai yo text sai zage ka, ka wulaƙanta shi. Shi yanzu yanzu yake so ka bar abin da kake yi. Kaddara abin da kake shine yanzu kana karantar da wani ne da shi kuma yanzu yanzu zo daga Sokoto, shi kuma wannan na Sokoto shi ma ya zo ne yanzu yanzu, ka bar abin da kake, kana karantar da matarka ne, sai ka bari dan kai je Sokoto ya zage ka, sai ka bar karantar da matarka sai kana karantar da shi. Sai wani daga Kaduna kuma sai bugo waya, shi kuma yanzu ka bar wannan na Sokoto shi ma ka saurare shi. Shi kuma kana cikin sauraren shi sai ɗaya wayar ta ƙara, ga wani kuma daga Jalingo, ka bar shi kuma saboda baka son zargi. Don haka waɗannan malaman da ke cewa kansu ahalus sunna suna aiki da Ƙur'ani da hadisi, sai suka ƙara ɗaure waɗannan matasan gindi cewa me? Cewa mu ba ma wulaƙanta ku, ku zo. Na ɗaya yanzu dubi yaɗa kaset. Kaset ɗin nan da muke yaɗawa shine matsayin documentation na da'awarmu. Malaman salaf ba sa rubuta littafi su ɗauki kowanne Jack and Harry, kowanne ɗan ma dabba wa habba, su ɗauki littafin su bashi ya je ya kwafe, domin zai je isar da littafin ba da rubutu kyakkyawa da bisa ka'ida ba, sai zama saƙon ya gurɓace kafin ya je. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Dan haka sai ka ji an ce wane huwa katibu fulan, wane shine sakataren wane. In ka zo ka ce kana son Bulugul Maram, sai ce to ka zauna bayan wata 2 za ka samu, wane ka kwafe mishi Bulugul Maram, dan ya kwafe da rubutun da shi wannan malamin ya zauna ya horar da wannan ɗalibin nashi, yadda aka gama sai rubuta ijaza cewa ya halatta maka wannan kwafin domin ya amince da itikanin rubutun. A yau sai muka ce kaset ɗinmu sai wanda muka yi wa izini da gwargwadon ƙa'idoji da sharuɗan da muka koyar. Sai aka tafi ana zagi saboda mai wasu malaman sun ce ku buga, mu so muke namu ya yaɗu. Saboda haka sai ka je sai ka sa kaset ɗin, sai ka ji muryar tana rawa, tana rawa, saƙon sai rukushe. Ce to haka haka Allah ya nufa, ba yadda za a yi, abin ne an kasa gyara wallahi.
Duk waɗannan ba su san cewa waɗannan ba wasu ƙa'idoji ne Albani ya kawo ba. A'a, Albani yana transforming manhaji ne na salaf a cikin waɗannan abubuwan daidai da yadda zamani ya kama. Duk sun kasa fahimta haka. Amma kamar yadda na ce, ba ni ɗaukan zafi a kan ɗaliban da malaman, saboda na san an daɗe ana ta karantar da su Ƙur'ani da hadisi, amma ba a karantar da su manhajiya ɗin ta salaf ba. Yanzu misali, ɗalibi ne zai to daga Birnin Kebbi, sai to wurinka kai tsaye. In ya zo sai ce ya zo wurinka ne, yana son ya sauka a gidanka, ka ba shi cikakken aminci da amana, ku yi magana a da ya zo a kan. Malami wanda ya san Imamu Malik shine Al'imamu Abdullahi ibn Zubair al-Humaidi, malamin farko da Bukhari ya ruwaito hadisin shi a Bukhari. Ya rubuta mai takarda cewa zuwa ga Maliku dan Anas abokina, ga wannan ɗalibi na mai suna Muhammad ibn Idris Shafi'i,